Kira ku zanzo, ina maza da mata, ga Anti Bebi ta zo a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Bebi ta zo ta neman shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake da Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Ina nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da yar sana na fati, uwa ta alubaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Aminci rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
To uwar gida ki kamo Aminci rediyon ki mita 103.9 ki murɗo 103.9 FM ki lalibe mu, to Anti Bebi na nan da ilimin da ta daɗo. Tuyan da za ki riri ta miji ya riga ya banki, shirin zai sake hanya ke dai kawai ki murɗo. Babu ruba laya kullum sai soyayya, kyakkyawar halayya sama babu hamayya in kika ɗauki.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato sirrin mata. Kaman kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Hajiya Umma Suleiman Sha'ibu yan awaki, ko kuma in ce Umma Suleiman Sha'ibu yan awaki, Anti Baby. To, wannan satin mai taimaka min Hajiya Badi'a ta ɗan samu matsala na yin haɗari har ta samu karaya a hannu. Da fatan za ku taya ta da addu'a, Allah ya ba ta lafiya, Allah kuma ya tashi kafaɗinta. Mu ma mune mata addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Saboda haka yau muna tare da Hajiya Hafsat Abubakar da ta taimaka mun. Hajiya Hafsa, assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum.
To yan uwana mata, ya muka same ku? Ya kuma aka ji da hidimar gida, ya kuma aka ji da kula da iyali, ko kuma in ce masu gidan, ‘'ya'ya ne iyalanku, ‘ya'ya ne da kuma mazajen namu, da su ma mazajen namu dai ku ne masu kula da su. Ku za ku dafa su ci, ku ba su su ci, ku za ku yi musu komai na hidimar gida. Da fatan ana nan ana ci gaba da yi musu hidima kamar yadda ya kamata, kuma ana ci gaba da yin haƙurin da ake gaya muku koyaushe a ci gaba da yin haƙuri. Aiki mai haƙuri baya ɓaci, sai dai mu ci Allah ya ba mu juriya, ya ba mu dama, ya ba mu ikon ci gaba da wannan haƙuri. Kuma Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya da mazajenmu, kuma Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya da iyalanmu a gidajen aure mai dukkan masu aure ma. Dukkan matsalolin da muke ciki a gidajenmu da kuma dukkan matsalolin da 'yan uwa musulmi suke ciki da mazajensu. Mataye masu matsala, Ubangiji Allah kai musu maganinta, ka daidaita su da mazajensu. Haka su ma mazan masu matsalar mata, Allah ka kawo musu ɗauki kuma ka daidaita su. Wanda ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Domin akwai mazaje da yawa masu burtsatsun mata marasa jin magana, mun san su, to Allah ya shirya masu su ya kuma ganar da su. Haka burtsatsun maza masu ganin su sun isa, masu ganin in mun sake ki ma wata za mu auro, su ma muna addu'a ganiya Allah ya sa a gane. Domin kuwa ko da an auro wata inda ba ya adalci a baya ba, to Allah zai saka ni sakayya. Allah bibiya take daga matan har mazan. Shi haƙƙin aure bi yake yi, idan har kai cuta to duk wanda zaka aura kai ma Allah zaka gani, kuma ba zaka ji daɗin auren ba. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ba mu dacewa baki ɗaya, Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya sa mu yi gaskiya mu yi daidai dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kafin mu dora, bari mu wannan nasihar, ko kuma in ce bari mu wannan kukan kurciya ake cewa. Idan zaka shiga wurin sarakuna, ka shiga a matsayin makaho, baka ganin komai balle ka faɗi. In ka fita ka koma bebe, babu mai jin wata magana daga bakinka. Abin nufi ka sa ido akan kowa, ba ruwanka da harkar kowa, ba ruwanka da abin da ka ji ko ka ga wani yana yi, kai dai kawai ka ji da abin da yake kan kai ke gabanka. Ba ruwanka da ɗaukar wani, ka ji da kanka. Kar ka zauna wurin da babu abubuwa guda biyar: sarki mai lura, Da alƙali mai adalci, da ƙwararren likita, da kogi wanda baya kafewa, da kasuwa mai ci kullum. Abubuwa uku su ne zaman lafiya, tsoron Allah fili da ɓoye, da daidaituwar sha'anin gida cikin halin wadata ko kunci, da adalci a cikin tashin hankali. Kada ka aikata ma Ubangijinka abin da in bawanka yi maka ba zai gamshe ka ba. Mulki da adalci ‘yan uwan juna ne, ɗayansu baya tsayuwa sai da ɗaya. Mulki shine tushe, adalci kuwa shine mai tsoron Allahnsa. Abin da baya da tushe rusasshe ne, abin da baya da mai tsoron Allah batacce ne. Allah ka ganar da mu. Ko ba haka ba ne, Hajiya Hafsa?
Haka ne, malama.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
To yau mauru'in namu za mu yi shi ne akan mata waɗanda ba kintsatsu ba, irin marasa kintsin kai, kuma akan yanda za ka ga komai ya taso suna yin sa irin abar zarzana ba kintsi. Shi yasa ma na ce bari mu wannan hana rubuto musu wasiƙa zan tura musu saboda yanayin da ya taso mana na siyasa. Shi yasa saboda wasu mata idan aka je gurin zaɓen nan za ku ga abin da suke yi hankalinsu ba a cewa komai. Mace tana manta da mutuncinta, tana manta da aurenta, tana manta da iyalinta, tana manta da wacece ita. Idan ta je gurin zaɓe za ku ga ta daka tsalle daga nan ta yi can, ko kuma ku ganta tana gudu tana irin tafiya wai karɓar tsari, ko ba haka ake cewa ba? Daga nan ta yi can bizir, ta yi can bir, ko da Allah ya kiyaye ba fata ake ba, wata husuma ta taso sai kaga an faɗi an jiji ciwo.
Sosai ana cuɗanya da maza. Sosai.
To irin wannan shine yasa ne tunanin bari in rubuto musu wannan sako domin su ji, da fatan kuma mata masu irin wannan hali za su ji. Kuma yau gaba ɗaya mauru'in namu akan mata marasa kintsi ne, domin kintsi da nutsuwa shine adon ya mace.
Haka ne.
Na ce zuwa ga 'yan uwana mata masu shirin yin zaɓe. Bayan gaisuwa da fatan na same ku lafiya, ya aka ji da hidimar gida da haƙurin zama da iyayen gidan namu wato maza? To Allah ya ƙara mana juriya da haƙuri da dangana, Allah kuma ya ba mu domin zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallah.
Ya ku mata masu shirin yin zaɓe, na rubuto muku wannan wasiƙa ne domin na baku shawara cewa ranar zaɓe in kun je wajen da za ku dangwala ƙuri'a, ku kasance masu nutsuwa da kamun kai. Kar ku je ku shiga gurub-gurub ko kuma in ce dandazo na mutane a dinga cacar baki ko musun siyasa da ku. Kar ku fito ku ringa furta ra'ayinku ko ana haƙilo da ku. Ku bar ra'ayinku a zuciyarku saboda tsaro. Ku kun san wanda kuke so kuma kun san wanda za ku zaɓa. Ku ka san wanda ya kwanta muku, kowa da ra'ayinta a zuciyarta. ‘Yar uwa, kar ki zama ta bizaro mara ‘yanci, ku yi cin ri ana baku, ana raba muku 1000, ku yi cin ri ana raba muku omo ko sabulu. In an yo raraka ku tafi a guje, kuna faɗuwa kuna jin ciwo, Allah ya sauke. Don Allah ku nutsu, ku kasance kamammu. In za ki jefa ƙuri'a ki yi bismillah ki ce ya Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, sannan ki dangwala wanda ranki yake so. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka samu dace. To wannan kenan.
Amin. Amin ya rabbi.
Saboda idan ka je gurin za ki ringa ganin abubuwa ba tsari.
Sosai.
Wata matar tana tafiya tana zunkuɗa goyo, tana faɗuwa, tana tashi, tana tafiya tana bin wannan namijin ri, wani ma za ki ga tana ja masa babbar riga ko riga tana baka bani ba.
Sosai.
Kin ga irin wannan ba dacewa ba ne, ba tsari ba ne.
Ba tsari ba ne.
Idan kuma Allah ya sa wata rigima ta taso ko aka buga tiyaga sai kiga ana faɗuwa ana shiɗa, ta mata ma tana wangale zani na buɗewa, ana kaman za a yi ko tsirara ko wani abu. Wata kuma idan ya zo sai kiga an ji ciwo an yi abu. Gaba ɗaya kuma dai dama a musulunci a addinance mace sutura ce, mace a hijabi ce. An riga an san mace duk inda ya kamata an ce mace ta suturta kanta kuma ta kasance mai kintsi. Ya kamata a ce idan kin je gurin nan ki je ki kama layi, ki tsaya a layi.
Kuma malama za ki ga layin na maza daban na mata daban. To amma sai ki ga mace da kimarta ta zo tana turmutsutsu a layin maza, ta bar layinsu na mata.
To Inna lillahi. To kin gani? To kin gani? Wannan kwata-kwata bai yiwu ba, kuma bai dace ba, kuma ba girman ta ba ne. Ko ta hango wani abu akan abin da bai kai ya kawo ba, wanda kuma abin in an baki ba wani amfani zai miki mai yawa ba.
Gaskiya ne. Sosai.
1000 a wannan maran idan aka baki ta ko 500 kwana nawa za ta yi miki? Inda yanayin nan yake da kuma yanayin tsadar rayuwar nan da muke ciki.
Haka ne.
Sai ka je ka ga abin ana ta yin sa ba kai ba gindi, abin ba daɗi kwata-kwata. Kuma sannan ba a cewa komai. To yanzu gashi kin ce ma layin matan daban layin mazan daban, amma kuma suna yin wasu irin abubuwa na rashin kamewa. Kuma sannan ba wai ko a gurin Jefa ƙuri'a ko a wannan ba.
Gaskiya.
Ita ya mace ana son koyaushe aka ganta ana ganin ta a san an gama ce.
Sosai.
Mace kamila ita take bayyana kanta. Dukkan mace, duk ajinta, duk gayinta, duk arzikinta, duk kowace ce ita, idan ba kin tsaya tare da ita, to wannan abin ya zama bashi, ya zube, ya zama wannan haka zaki zama, kowa ba zai kalle ki da daraja ba. Shi yasa wasu maza in sun tashi kamammiya suke nema. Da yawa mazaje, namiji da ya san abin da yake, namiji mai hankali, idan ya tashi mace neman mace, to yana fara duban kintsata, baya duba ke yar gidan wace ce, ko waye babanta mai kuɗi, ko kuma ya take, ko fara ce ko baka, baya duba kyanta.
Nutsuwar dai da kintsin.
Yawwa, nutsuwarta yake fara dubawa.
Shine.
Idan ya tashi ya duba nutsuwarta, yana ganin ta, wani lokacin ma tarbiyyarta da nutsuwarta daga yadda take tafiya, idan mace nutsatsiya ce an sani.
Ana gane.
Wani lokacin kuma maganarta da yadda take an sani. Saboda haka shi wannan kitsin ba ina kira a gare ku ƴan uwana mata wai a ce za ku yi shi kawai daga ranar zaɓe kin yi shi kin gama, a'a ya wuce ba, a'a. Idan kin san dama baki da kintsi, ke ta bizaro ce, to ki yi ƙoƙari ki kintsa kanki, ki yi ƙoƙari ki kasance kin gyara abin da kike. Kina magana da mijinki, makotanki suna ji idan katangar ku ɗaya. Kina magana da mijinki, na ƙofar gida yana ji. Kina daga magana, kina daga murya kamar kina yi da wani a can waje. Kin ga wannan bana ba wanda har mazan ƙofar gida, subhanallahi, sun gane, za su ringa cewa matan wane ce, a zaci ma faɗa kuke, wanda kuma an san ba haka ba ne.
Kuma maganar malama, za ki ga idan akan kansu ne magana, za ki ga sun san yadda za su yi magana su tausasa ta, su yi ta a kalamance ba tare da ɗaga muryar ba. Amma idan da mazajen su, za ki ga an yi magana sai ki ga ana ɗaga muryar.
To kin gani?
Kuma kullum gashi ana taɓa faɗakarwa akan cewa a dinga yi wa miji murya.
tausasa murya da wannan Wasu kuma mazan, wasu kuma matan za ki ga ko irin gidan biki ko suna za ki jiyo su, ko kuma sun je wani abun haka dai taron mata, sai ki ringa jin ana ɗaga murya, ana abu gaba ɗaya dai ba kintsi. Ko kuma wata matan idan mai irin hayaniya ce, za ki ganta komai nata a gurguje, irin ta daki wannan, ta yi nan fi ta yi nan, irin haka dai, irin su ake cewa kyalluma, kyallanci kala kala. Kin ga wannan ba tsari bane.
Ba tsari bane.
Yawwa, to Allah ya ganar da mu.
Mu gane.
Amin.
Allah ya shirye mu.
Sannan akwai wasu 'yan ƙorafe-ƙorafe da na samu daga wasu matan kan wasu mazan. Akwai wata da ta ce mijinta ya ce ta je gida, wai ni abu ma dariya ya ban, wai saboda an samu bambancin ra'ayi na siyasa. Ta ce ita ga da take so ta sakawa, shi ya ce ga da yake so. Ya ce ya za a yi? Ya haka? Ya za a yi ina kaza, in ce ina so kaza, ki ce ke ba za ki sa kaza. Ta ce ni wallahi mai gida wani ya fi kwanta mu. Sai ya ce to tunda haka ne ki tafi gidanku ki jefa a can. Akwai wacce ta yi min waya tana magana da kirya kumbura mata fuska, ya daddoke ta kan ra'ayin siyasa. Kun san ita siyasar nan dama gaba take haɗawa. Gashi nan kashe kashe ake yin ta da me, to ku kuma me ya kai ku? Ki bar ra'ayinki a zuciyarki. Saboda haka shi ma masu maza masu irin wannan gata su wasiƙa da na rubuto musu, da fatan mata za su ji me yayi zafi, me yayi zafi. Ke da ki kasance a matsayinki na mace mai addu'a, Allah ka ba mu shugabanni na gari.
Shugabanni na gari.
Yawwa, Allah ya ba mu shugabanni kowace da zaɓinta. Kuma siyasa yanci ce, kana da dama, kana da yancin da zaka je ka sa wanda ranka yake so. Ɗa da mahaifi, ɗa yana da ikon da zai sa wanda yake so, ya ce shi ga ra'ayinsa. Uba abun da kai ya waye, kowa ke da damar yanci, yake da damar faɗar ra'ayin kansa. Tunda ke kin san ba ki da yanci a gurin mijinki, ki bar yancinki a zuciyarki mana. Bai kamata a ce sai kin tsokane shi kin ga kuma shi idan sa ya riga ya rufe kin biye masa ba.
Hakan kuma shi zai janyo bacin rai mai girma.
Sai ki zo ku samu matsala tsakanin ki.
Sosai.
Shiru da bakin ki mana, me ya kai ki? Kowace ta kira ni take cewa ga yanda suka yi, idan ta ya sassaba mata halitta, tana kuka, tana waya, tana meme, ai faɗa ne mata. Ina ruwanta tunda ta ga idan sa ya rufe akan wannan ra'ayin, dan me za ta ci ita kuma ga nata? To wannan gaskiya bai yiwu ba a kyauta. Ni ba zan ma yi kira akan mazan ba, saboda gaskiya siyasa yin ta ake wata iri, irin mahaukaciyar siyasa, ido ya rufe, hankali ya tashi. To ni kira na akan matan ne. Ina kira ga matan da Allah da Annabi, ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Idan kin ga ba za ki bar ayi mijinki ba, ki bar abinki a zuciyarki. Su ma ga tasu wasiƙar. Nace zuwa ga ƴan uwana mata masu mazajen da suke yin makauniyar siyasa. Bayan gaisuwa da fatan kuna nan lafiya, ya aka ji da zama da aka ji da hidimar iyali da haƙurin zama da iyayen gidan namu maza. Da fatan ana nan ana ci gaba da haƙuri, juriya da addu'o'i, dan na tabbatar duk matar take cikin kuncin gidan aure, in har ta miƙa lamuranta ga Allah, to Allah zai iya mata, domin kuwa sami'ud du'a'i ne. Dalilin rubuta muku wannan wasiƙa ta shine domin na ba duk matar da mijinta yake makauniyar siyasa shawara akan yi taka tsantsan, ta ja jikinta, ta bar ra'ayinta a zuciyarta. Saboda na fara samun kyasa-kyasai na matar da mijinta ya kumbura a fuska saboda kawai ta ce ga dangantakar ga ɗan takarar da ya fi kwanta mata a rai. Haka wata shi wannan ya daina mata magana ma sai kishiyarta, ita kuma wata nake nufi.
Da ta bugu take faɗa, ta ce shi wannan ma ne mata magana sai kishiyarta yake kulawa, ko ta gaishe shi baya amsa saboda ta ce ga zaɓinta. Sannan ita kuma wata ma ya kora ta tana gidansu. To me ya zafi haka? Ina kissar taki? Shawara ta a gare ku, ku ɓoye ra'ayinku a ranku. In ya ce wa zaki zaɓa, ki karyar da murya, ki rangwadar da kai, ki ce haba nawan, ai ni ba da zaɓin da ya wuce naka. Nan zaki ga gogon naka ya fara hura hanci, yana yaƙi, yana yaƙe baki, tunda shi dai burinsa ki kasance abin da yake so shi kike so, shi kaɗai ne kuma yake so ya kasance na da yanci. Kin ga an zauna lafiya, an zauna lafiya kenan. Da a zo ana wallahi tallahi a barki da baki wawulo, ko a karkatar miki da fuska, ko ana yi miki mahangurba a ciki, ana fasa miki 'ya'yan hanji, ko a kora ki gidanku. Gwanda ki bi shi da lumana a rabu kalau. In ya so yancinki ki bar shi a zuciyarki. In kin je gaban akwatin sai ki jefa wanda ranki yake so, daga ke sai Allah sai zuciyarki. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. To wannan kenan.
Amin.
Shi ma da Allah da Annabi ku ringa wanda wata mata duk abin da miji ya mata, namiji ya mata, ita ke jawa kanta.
Allah ya sa mu
Da Allah da Annabi mata masu irin wannan suma su yi haƙuri kuma su danne wa ransu. Ba sai kin fito kina ta da cewa kaza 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 ba. Duk wanda kike so kin sani, wanda zaki sa wa kin sani. Idan kin je daga ke sai wanda sai abin da aka baki ki dangwala ɗin nan ki saka. Amma ki ce ni ga na kai ga na, ai bai zai yiwu ba, bai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ya zama ma kina tsokana, ina ruwanki?
To Allah ya ba mu
Tunda dai shi ba a gaba zai sake ce jefa ina gani ina gani sai kin sa ina gani ba.
Gaskiya tunda mutum za a bashi takardarsa ne idan gwala abin da ya ransa yake so.
Ba zai yiwu ba.
Ba bin ki zai iya ce sai ya bi ki ya ga wa kika sawa ba. Bayyana ra'ayin ma bai zama wajibi ba kenan.
Bai zama ba. Bai zama ba.
To Allah ya sa mu gane.
Saboda haka Da Allah da Annabi nan ma a yi haƙuri, ka yi shiru da bakinka. In yi magana ki ce Allah ya ba mu shugaba na gari. In ya ce baki min addu'a, ki ce to Allah ya bayar, Allah ya sa mu dace. Mu dai Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ai kawai shugabanni, ko kana da zaɓi a ranka ma ka sa wa kanka Allah ya baka shugabanni na gari. Ko wannan zaɓin naki kuma ko menene, in dai ba shine na gari ba, to Allah ya ba da nagarin. Zaɓin Allah shine zaɓi.
Shine zaɓi.
Kuma zaɓin Allah shine abin so, shine abin nema. Amma me abin tada hankali da tsokane tsokane? Kin ga mutum idansa ya rufe, yana cikin wani hali, shi burinsa ko ta halin kaka, ko da alheri ko ba alheri, a ci ɗin nan buƙatar ta biya. Ki zo ki kuma kina cewa ba kya so, bayan ya san ki kuma ya ajiye shi, zaman shi kike yi. Ki ce wai dole tilas ke sai kin fito ki nuna ke ba kya bin ra'ayinsa.
Hakan ba daidai ba ne.
Kin gani wannan bai yiwu ba.
Ba daidai ba.
Saboda haka ki bar abinki a ranki. Wannan bai ba, kuma ko ba akan siyasa ba. Ya kamata a ce duk abin da mijinki ya nuna miki yana kina so ki nuna yana so, ki nuna masa haka ne. In ra'ayinsa ne ko ba hakan ba ne, in dai ba wanda ya saba wa Allah ba ne ko ya saba shari'a ko ta musulunci ko za a kita wani haddi wanda ke ganin ba a daidai ba, in dai ta wani musun wani abu ne ko irin haka wanda ke ganin ba wani alhaki ba wani abu, kawai ki rabu da shi, ki bi shi da hakan a zauna lafiya. Ki da kin san abin da yake ranki.
Gaskiya ne.
Yawancin mata wani abun in an tashi irin wannan abin shi yake janyo rigima, nake ga har an kai ga rabuwar aure, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace.
Amin. Amin.
Allah kuma ya ganar da mu.
Amin ya
Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Amma magana ta akan ta bizaran mace ɗin nan bai yi ba. Akwai wani aure da ya mutu a dalilin ta bizaran mata. Mijin ya gaya min tuntun da na so in ɗauki muru'i, sai Allah ya sa muka haɗa shi da wannan da ya zo ɗin. Ya yi min magana ya ce shi yana son matarsa, ya ce amma rashin kamun kanta da rashin kintsinta, ita kuma biji biji hira. Ya ce kuma in ya zo maimakon ya jiyo magana ta ƙofar gida ma sai ya jiyo magana ta a gidan makota. Ta shiga gidan makota tana ɗaga murya irin tana ta hira, tana ta maganganu da
Irin matan nan ne masu da miji ya fita sai a sa mayafi, wani zubin ma ba wanka ba gyara jiki. Ba a gyara yara ba, an bar yara buju-buju, ba wanka balle a wankin ido. In lokacin sanyin nan ne ma malama za ki ga an dan sa ruwan dumi dai, an dan wawwanke kafa dai, ka gyara yaro, ka shafa masa dan basilin ya festo, haka za ki ganta ta fita ita buzu-buzu, yaran ma haka. An kuma shiga makota.
Gaskiya.
Ba a tunanin yara ma sun je makaranta sun dawo, me za a ba su idan sun dawo daga makaranta.
Gaskiya.
To tana can makota har mijin ma ya dawo. Kin ga haka shi yake janyo ƙarin samun matsala.
Sosai kuwa. Sosai. To Allah ya ganar da mu.
Amin.
Allah ya sa mu dace. Ina ganin kafin a ci gaba a dora ki faɗi lambobin da za a turo sako da turo sako saboda masu son tambayoyi nan gaba.
To ga lamba kamar haka: 08028586967, 080.
28586967.
To masha Allah. To yanzu za mu fara amsa tambayoyi. Kuma da Allah masu turo tambaya a ringa turo mana tambayoyi masu ma'ana. Wasu tambayoyin an amsa an amsa, sai a ringa yawan tambayar ana yawan maimaito su. Kuma wannan lamba da ake bayarwa ana bayar da ita don turo saƙo ne kawai, amma wasu za su dame mu da kira ba gaira ba dalili, ita damu mu da kira. Wasu kuma irin ta wasa wasa faɗin nan na faɗa na kuma faɗa, su kansu masu kiran sun sani. Duk wanda ya magana ta wasa ko aka min irin WhatsApp call ɗin nan, kira na ta WhatsApp, blocking ɗinsa nake. In dai ka san ka taɓa min, ka san tun da ka kai min baka kuma ƙara gani na ba. In da kana da damar da zaka gani online, to ba zaka gani ba. Saboda haka da Allah da Annabi ku yi haƙuri, kawai turo saƙo mai matsala da yake son yin tambaya ya turo saƙo. In ka turo saƙon ka muka ga saƙon ka mai muhimmanci ne, mai amfani, za a karanta. Ko da satin da ka turo ba a karanta ba, wani satin in yazo za a karanta, saboda saƙonnin ku suna shigowa da yawa. Wani saƙon kuma an ba da amsar sa, an kuma bayarwa, an ƙara bayarwa, sai ake ganin to me amfanin a kuma maimaitawa. In dai har ka sani, yanzu misali bari ba da misali ga masu matsalar mama, girman mama nan an bayar yanzu wancan satin banda wanda ya shige ba mi ba, wancan mun ba da shi, mun faɗe shi, mun faɗi ya yake, mun faɗi abubuwa. Amma abin mamaki sai gashi masu cewa ba su maganin girman nonon nan mace ta fi 30 ta turo a bata. To kuma wanda muka bayar wancan ya fi kala 10 fa. Ko kuma wai ka riga ka yi abu, mun ce za mu ba da sirrarrakan abu, da Allah idan za mu bayar a danna rikodin. Duk wayar duniya kowace waya akwai rikodin, mun ce a danna a ɗauka. Idan ka ɗauka shi kenan, in ka tashi za ka haɗa abin ka kai ko kuma ka rubuta. Ya ganin tambaya, amma sai a zo a ce wai ka maimaita. Kuma mai ce a maimaita ɗin nan ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, ya za ka yi da ranka? Nawa za ka kasa kanka? Da Allah a kiyaye. Yawwa, yanzu sai a fara karanto tambayoyin.
Assalamu alaikum. Tambaya ta anan ita ce, na ji a shirinki na baya da kika yi, kin faɗi matsala akan jin motsi a cikinka. To ni ina daga cikin wanda nake jin motsi a cikina, musamman matsalar anti, don ni gaskiya na je wani lokacin cikina yana min motsi. To na je a lokacin yarinya ta ma bata fi shekara 1 ba, sai aka ce min tsarin iyalin da nake yi ne akan sai yasa nake jin haka. To duk ban damu ba, dan a yanzu shekara ta 6 rabona da haihuwa. Duk da haka ba ni da damuwa saboda an gaya min ba matsala ba ce cikin, ba matsalar cikin ba ce. To dan Allah ran nan aka gaya min shirinki sai na saurara. To a bayaninki sai na ji kin yi bayanin irin matsalata na jin motsin ciki. Fata na Allah ya sa ni ma ba ciwon sanyi ne ya kama ni ba.
To shi ciwon sanyi gaskiya yana da dabar kala-kala a ciki, kuma har da jin motsi a jiki. Ko ka ji yawo a jikinka kamar tana ko ciki, amma shawarar da zan bata ta koma asibiti a kuma yi mata scanning a tabbatar, a kuma yi bincike sosai. Wani lokacin shi mutum ma yana da cikin kuma sai a je asibiti ma Allah bai sa an gani ba, sai an kuma ƙara yin binciken a asibiti. Ta koma asibiti a kuma yi, kuma sannan na bata shawara ta sha maganin sanyi. Duk zai iya yiwuwa ma kuma sanyin ce, kuma sannan ta kuma komawa asibiti. Allah ya bada lafiya.
Amin. Wannan malama ta ce dan Allah tana da tambaya, an ce idan